Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin cigaban littafin nan na Ƙarshen Makirci. Amma kafin mu ci gaba, masu sauraro, muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da comment kana da share. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen Makirci kashi na 5. Duk wani abu da ya shafi girki, gyaran gida, Fadila bata san su ba, domin ita babu tsarin aure a gabanta, balle ta tsaya ta koya. Komai yi mata ake, tana da ma'aikata masu yi mata duk wani hidimar gida. Aikin ta kawai shine abin da ta sanya a gaba. Ba ta da matsalar kuɗi domin ta samu alkhairi sosai a ƙasar Indiya wanda ta dawo da su gida. Wanda kuma albashi take ɗauka duk wata 350,000. Shi yasa ba ta ƙyashin taimaka ma na ƙasa da ita, kullum cikin taimako da bawa talakawa taimako take. ‘Yan uwanta kuwa duk wata sai ta tura masu kuɗi ta akawun. Abbanta ne kaɗai baya amsa, wanda ya ce ta yi buƙatar gabanta, ya gode. Wata 9 da auren Kausar ta haihu namiji, yaro ya ci sunan abbansu Umar, suna kiransa da Faruk. Wannan haihuwa na Kausar ya kuma tado da zancen auren Fadila da Fahad, amma sam ta ƙi amincewa. Shi yasa iyayenta suka sanya ta a gaba da takurawa, babu wani jituwa a tsakaninsu, ba kuma dan ba sa son ta ba ne, sai dan su nuna mata cewa auren shine jigon mace. Sun kasa fahimtar wace matsala ce yake damun ‘yarsu, sun kasa tsayawa su tambayi matsalar ta, idon su ya rufe. Gani suke yi ko ta koyo wani mugun hali ne zamanta a Indiya. Hakan yasa suka soma kawo zarginta a zuciyarsu. Wannan dalilin yasa Ami ta hana Abba tura Abdul ƙasar waje karatu, saboda matsalar da suke kan fuskanta akan Fadila, kar shi ma ya je ya sauya hali. Wani zuwa da Fahad ya Abuja ne Fadila ta masa rashin kunya sosai, har da zaginsa ta kuma yi masa korar kare har da mari. Hakan yasa ya yi zuciya ya ce ya fasa aurenta, ya yarda su yi zumunci amma aure dai ya fasa. Sami suka ƙara tunzura suka yi mata tas har ta yi fushi ta koma Abuja ba shiri. A wannan tafiyar ce ta haɗu da Baba Habu, ta taimaka masa ta ɗauki Imran a motarta. Ci gaban labari. Fadila ta yi murmushi tare da buɗe idonta, a zuciyarta ta ce, "Wai shin me laifina akan rashin aure kwata-kwata? Shekaru na 28 ne, har yanzu ina da sauran lokaci na." Ta kuma yin murmushi tana ƙissima irin hukuncin da za ta ɗauka a kansu Ami. Abdul ya koma gida ya sanar da Ami cewar Fadila ta wuce. Murmushi ta yi, sannan za a rina. Na san za a rina, kaɗan daga aikin ta kenan. Allah ka shirya min ita, ka kawo ƙarshen rikicin mu. Amin, amma dai gaskiya Ami, kuma ku daina takura ta. Da lalama ya kamata ku bi ta. Ai Abdul, na aje makaman yaƙi na tunda uban gayyar ma ya sako. Sai ya kwashe da dariya don ya gane abbansu take nufi. Washe gari a Abuja, ranar Laraba. Babban asibitin mahaukata Fistirik da ke cikin garin Abuja cike yake da al'ummar Annabi, kowa na hada-hadarsa. Manyan ofisoshi ne jere guda biyar, duk ɗauke suke da manyan likitoci. A ciki suna ganawa da marasa lafiya da suka zo outpatient. Dr. Fadila Umar tana ɗaya daga cikin likitocin, kuma matashiya wacce da ake ji da ita a duk faɗin asibitin saboda ƙwazonta da kuma sanin makamar aiki. Kyakkyawa ce mai kyau da ado wacce ba za ta wuce shekara 28 ba a duniya. Zaune take a cikin ofis ɗinta tana gudanar da wani bincike a na'ura mai ƙwaƙwalwa bayan ta kammala ganawa da marasa lafiya kimanin mutane guda 22. Tana tsaka cikin aikinta Malam Habu ya shigo ofis ɗin tare da yin sallama, sai ya samu guri ya zauna akan kujerar da yake fuskantar ta. Dr. Fadila ta ɗago kai ta kalle shi cike da murmushi a fuskarta. Ta ce, "Sannu da zuwa, baba. Yauwa ‘yata, ya aiki, ya mai jiki kuma?" "Alhamdulillah, jikinsa da sauƙi. Har yanzu dai baya magana, abinci ma baya ci, da ƙyar yake karɓar ti." Jin da kai baba yayi, "Allah sarki, Allah ya bashi lafiya. Amin ya rabbi. Yauwa baba, alhamdulillah, result ɗinsa ya fito, sai dai ina so ka yi haƙuri da duk abin da zan faɗa maka. Shi dai ciwo Allah yake saukar da shi tare da maganinsa. A bisa ga dogon bincikenmu da muka yi masa, hakan ya tabbatar mana da cewa ya samu taɓin hankali a ƙwaƙwalwarsa, ma'ana yana ɗauke da ciwon hauka." A razana Baba Habu ya ɗago kai ya kalle ta yana ambatan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hauka kuma?" "I baba, sai dai tun ba da shi aka haife shi ba, insha Allah za mu ɗaura shi a bisa magani, da yarda Allah zai dawo cikin hankalinsa." Idan baba ya kawo ƙwalla ya ce cikin rawar murya, "Allah sarki bawan Allah, kaga jarabawa, Allah ya sa ka ci ya baka lafiya mai ɗaurewa. Amin ya rabbi. Da haka yanzu za mu ba shi ɗaki daga cikin gidan majinyata da ke cikin wannan asibiti. Insha Allah zai samu kulawa mai kyau. Kai kuma lokaci zuwa lokaci sai ka zo ka duba shi. A yanzu ba buƙatar komai sai addu'a." "Haka ne ‘yata, ni ba abin da zan ce miki face fatan alkhairi da gamawa da duniya lafiya. Allah ya albarkaci rayuwarki, hakika kin mun karamci." Sai ƙarasa maganar yana kuka. "Haba baba, ni ma fa ‘yarka ce. Ka ce kamar yadda yake ɗanka ɗa a gurinka. Duk abin da na yi maka na yi wa kaina ne. Ga nan ba ta a cikin wannan paper, za ka iya kira na duk lokacin da kake buƙatar sanin halin da yake ciki." Baba ya amsa yana mai shi mata albarka. Baba, baka gaya min sunansa ba.
Dam zuciyar Baba ta harba. Cikin rawar murya ya ce, "Imamu." Nan take sunan ya zo masa a rai. "Masha Allah. Na gode Baba, Allah ya kai ka gida lafiya. Za ka iya zuwa ka duba shi kafin mu sauya masa ɗakin." Ta ƙarasa maganar tana duba fayil ɗin Imran a system. Nan take ta sauya sunansa da Broza Imam. Tanke ta ciro a durowa ta miƙa wa Baba. "Ga kuɗin mota da za ka riƙa zuwa, don ba lallai ba ne ka same ni kullum." Ba musu Baba ya amsa don yana cikin buƙatar su. Ya mata godiya ya fice cike da jinjinar karamci irin na Dr. Fadila. Baba ɗakin Imran ya je ƙara duba jikinsa. Ya shiga jero masa addu'a don samun lafiya. Daga bisani ya yi wa Khalil godiya sai wuce zuciyarsa cike da damuwa. Bayan sallar azahar Dr. Fadila tana zaune a ofis ta kammala duba marasa lafiya. Sallar azahar ta gabatar ta dawo kan kujerarta ta zauna, sai ta ɗauka wayarta da tun jiya a kashe take ta kunna ta. Nan take ta sai soma shigowa. Duk kuwa daga Abdul ne sai Kausar da ta turo mata don bata haƙuri akan abin da ya faru jiya. Bata gama karantawa ba kiran Abba ya shigo wayar. Cikin natsuwa ta ɗaga tare da gaishe shi. Ya amsa cike da kulawa sannan ya ɗaura da yi mata nasiha akan faɗan su na jiya, kuma yi mata faɗa akan dawowarta ba tare da ta sanar da su ba. Sosai nasiha ya ratsa ta, sai ta masa godiya suka yi sallama. Tana ajiye wayar kira ya shigo daga ƙaramar wayarta. Ta ɗaga, Khalil ya shaida mata Imran sai buga kai yake a bango yana kuka. Guntun tsaki ta ce, "Ka zo da shi ofis ɗina." Sai ta katse kiran. Minti 10 sai gashi sun shigo tare. Kallon Imran ta yi fuska murtuke. "Kai dai ka fiye rikici ko? Kana so a fara zane ka ko? Ba na son wannan kuka. Duk sai ka tayar da hankalin mutane, to zan sa kafar wando ɗaya da kai, kuma za mu ɓata ma." Ta ƙarasa magana cike da jin haushi. Sun koyar da kai Imran ya turo baki alamar ya gane faɗa take masa kuma baya so. Sai zazzare ido yake kamar maƙaryaci. Ta mai da kallonta ga Khalil. "Ka je ɓangaren gidan mahaukata da ake aje su, ka karɓi key room 14, ka gyara wa Imran, dan zai koma da zama har ya samu lafiya. In ka gama ka zo ka wuce da shi ɗakin." "To anti," ya ce cikin girmamawa. Yana fita Imran matso gaban tebul ɗinta ya soma sauke kayan da ke kai yana aje su a ƙasa. Bin sa ta da kallo tare da rabka tagumi. Sai da ya sauke kayan tas gaba ɗaya, system ɗinta ne ya rage. Sai ya kalli ta suka haɗa ido, bata ce masa komai ba. Sai ya jawo system ɗin da sauri ta bige hannunsa ta rufe tare da sauke shi. Ta maida kan fridge ɗinta ta dawo ta zauna. Imran danewa ya kan tebul ɗin ya ƙure ta da ido. Tsaki ta ja tare da addu'a Allah ya bashi lafiya a cikin ranta. Wayarta ta ɗauka ta hau social media. Imran sai ya soma wasa da yatsunsa yana ta muskutawa da kalle-kalle. Kana ganin sa ka san ba lafiya. Khalil ya gama gyaran ɗakin ya dawo ya shiga ofis ɗin. Ware idon sai ya ce cikin takatsawa, "Kai, sauka da kan tebul ɗin nan, wato ka fara barna ko?" Dr. Fadila ta ɗaga masa hannu. "No Khalil, rabu da shi. Yanayin matsalarsa tamkar ƙwaƙwalwar yaro ya koma, sai a hankali zai dawo daidai tare da kula da shan maganinsa bisa tsari. Yanzu mu je mu kai shi, ni fata na Allah ya sa ya zauna a ɗakin kar ya yi rikici. Sai ka ci gaba da bashi kulawa, amma za ka riƙa kwana a ɗakin ma'aikata. Shi zai kwana a ɗakinsa shi kaɗai." "To anti, Allah ya bashi lafiya." "Amin ya rabbi. Ya Imam, sauko mu tafi." Kallonta yana dariya sai sako suka tafi. Ko da suka isa ɗakin da ƙyar ya yarda ya zauna domin kuka yake kashirɓan. Sai da ta lallashe shi kafin ya riƙa sauka. Sauke ajiyar zuciya ya koma wasa da miyau. Cike da tausaya Dr. Fadila ta bar shi tana jin damuwa a ranta akan matsalarsa. Bayan kwana 2, Imran yana nan jiya yau shirme da hauka na ta ƙaruwa. Ya fara karɓar abinci amma yana ta bama Dr. Fadila wahala. In dai ba ita ce ta bashi ba, baya ci. Har sai ta zo ta bashi. Kuma a ofis ɗinta yake yi ne, in ba haka ba in ya surfa kuka da ihu tare da buga kansa a bango, to fa har sai an kai shi gunta yake shirin. Sannan ya sauke mata kayan tebur ya haye kai ya zauna yana wasanni. Abin na damunta amma haka take haƙuri saboda ta ɗauki aniyar kula da shi iya ƙarfinta. Yau Asabar, ranar addu'ar bakwai na mutuwar Imran. Kaya masu kyau ta kira Khalil ya zo ya karɓa, ya je ya yi wa Imran wanka ya sanya masa. Da ƙyar da Khalil ya bashi tea ya sha yana yi yana kuka mara sauti. Sai murgina kai yake haɗe da tsotsar bayan hannunsa, a haka ya sha tea ɗin. Dr. Fadila ta fito cikin shigar riga da siket na atamfa sun karɓi jikinta. Fuska ta ba wani makeup amma dai ta sanya powder da kwalli tare da lipstick. Ta yi kyau sosai, sai ta sanya farin hijab wanda ya tsaya mata zuwa gwiwa, ta ɗauki jaka ta fito. Gidan mahaukata ta nufa bayan ta kai ta hango Khalil yana riƙe da hannun Imran suna fitowa. Tsayawa ta har suka ƙaraso tana kallon Imran yadda kayan suka amsa jikinsa. Ƙananan kaya ne shade blue da wando jeans baƙi, yayi kyau. In ka gan shi a haka kamar lafiyayye, sai in yayi wani shirman ne zaka fahimci ba lafiya. Ta kalli Khalil ta ce, "Na gode sosai." Tare da miƙa masa kuɗi masu kauri 'yan dubu-dubu. Ya amsa yana godiya yana masa addu'ar Allah ya sauke su lafiya. Wurin mota ta nufa ta zauna a kujerar baya ita da Imran. Direba ya ja su sai filin jirgin ƙasa. Suna isa ta yanka masa tiket. Ƙarfe 10 jirgi ya tashi zuwa Kaduna, garin gwamna.
Imran sai kalle-kalle yake kamar ba ƙauye. Duk da Fadila kallonsa kawai take, tana tunanin irin badakalar da za su kwashe a gida in suka ga Imran. Dole yasa za ta tafi da shi saboda ita ce mai kula da shi. Sannan rikicinsa ya yi yawa. In ba ita ba, babu wanda zai kwantar da rikicinsa. Gashi kuma kwana za ta yi. Wannan shine dalilin tahowa da Imran zuwa Kaduna.
Ƙarfe 12 suka iso, Abdul yana jingine da mota yana jiran zuwanta. Hango ta yadda mutum na biye a bayanta, bai yi tsammanin tare suke ba har suka ƙaraso wurin. Imran yana riƙe da ƙasan hijab ɗin Fadila. Fuskar nan nashi yayi kwaɓa-kwaɓa, alamun zai yi kuka. Wani irin kallo Abdul ya yi masa, sannan ya mai da kallonsa ga Fadila. "Anti Faɗi, wannan kuma na kika samo shi? Wallahi yayi kama da mijin Farida. Sai dai shi wannan bai da ƙiba, fuskarsa ba nama. Imran kuma yana da kauri, amma dai wannan daga gani kwarkwar ne ba kai." Ɓata rai ta yi. "Abdul, ba na son yawan tambaya, mu je ka sauke mu a gida. Ko ma waye shi zaka ji ai." Murmushi gefen baki ya buɗe mata front seat ya zagaya ya shiga. Rufe ƙofar ta ta buɗe musu na baya suka shiga. Cikin yatsa ne fuska Abdul ya ce, "Anti, ya zaki maida ni direba? Ke ki zauna a gaba, shi ya zauna baya mana." "Abdul, baka ganin da mara lafiya nake? Ba zai yarda ya zauna shi kaɗai a baya ba. Kawai mu je a haka."
Guntun tsaki ya ja. "Anti Fado ho, ko da yaushe sai kin dawo da sabon salo. Kin san sarar su Ami ba za su yarda da wannan mutumin ba. Kin wani kama kin ɗauko shi, ke ma na lura baki son a zauna lafiya." Bai rufe baki bai ji saukar duka a bayansa, an ɗuma masa dindo. A gigice waigo sai ga Imran na ƙirƙice da dariya. Ita ma Fadila dariyar ta ce, "Da kyau bro Imam, kama maganin surutunsa." Girgiza kai Abdul ya yi tare da yin tsit, sai ya shiga tsoron Imran ɗin. Suna isa gida suka shiga babban falo. Abdul na biye da su a baya, Imran ko ya riƙe gefen hijab ɗinta gam yana rarraba ido. Zaunar da shi ta yi a cushion, Abdul ma ya zauna ya rabta tagumi yana kallon Imran. Kicin Fadila ta je ta ɗibo masa abinci ta kawo ta ajiye a center table. Sai ta wuce ɗaki ta cire hijab ɗinta, ta ɗauko after dressing ta sanya da gyalansa. Ta fito daidai lokacin Ami na fitowa
suka wuce falon. Fadila ta gaishe da Ami, Ami ta kasa amsa lokacin da ta ga Imran. Fadila koko a jikinta ta zauna ta ɗauki abinci ta soma ba mu Imran a baki, yana ci yana wasa. Cikin faɗa ta ce, "Bro, kaga sauri nake yi, in ba za ka yi ba, zan bar ka in tafi." Turo baki ya ci gaba da amsa yana ciki. Salati Ami ta, "Fadila, me zan gani haka? Wannan waye ne?" Sai da ta miƙa masa loma ya amsa, kana ta juyo ta ce, "Ami, patient ɗina ne. Ki bari in na dawo daga gidan gaisuwa zan muku bayaninsa." Ami rauka tagumi ita ma ta yi tana kallon ikon Allah, ta kasa ce mata komai. Fadila ta gama bashi da ruwa, sai ta kama hannunsa ta kai shi ɗakin Kausar ta kwantar akan gado. Abdul ta kwala wa kira ya shigo da sauri. "Dan Allah bro, kama min shi na yi mai allura." Cikin tsoro ya kama shi, sai ta tsira masa allura. Imran yana tsandara ihu. Gyara masa kwanciya ta yi, bayan ta gama ya shiga rera kuma barci mai nauyi ya ɗauke shi. Sai suka fito, ta yi wa Ami sallama ta fita. Ami ai ta kasa amsawa, tsoro da mamaki ya cika ta. "Kai Abdul, ba ni wayata a ɗaki na kira ba abban ku. Lamarin yarinya ne ya fara bani tsoro." Dariya Abdul ya ce, "Yau akwai drama a gidan nan. Waye zai hango min idon Abba? Ya ji labarin Anti Fadi ta kawo masa shirgegen ƙato a gida kuma mahaukaci." Sai ya wuce ɗauko wa Amu wayar. Ita kanta sai da ta yi dariya da shaƙiyancin Abdul. Dr. Farida ta ɗauki mota ta wuce gidan Farida. Tana shiga ta samu su Nura a farfajiyar gidan, gaishe su ta yi da ta'aziyya, kana ta wuce fat ɗin Farida. Ta shiga ta samu mata kusan biyar a falon. Duk mutane sun watse. Farida ta taso ta rungume ta tana mata marhaban. Zama suka yi suka gaisa tare da ƙara mata gaisuwa. Farida ta amsa fuska sake domin yanzu ta watsake da mutuwar. Sun fara hira kenan Nura ya shigo ya ce, "Farida, ɗan zo." Kallon su da murmushi a fuskarta ta miƙe ta bayansa. Wani lungu suka bi wanda zai sada su da falon Imran, da alama maganar sirri za su. Tunda suka shiga Farida take kallon hanyar, zuciyarta ta soma yi mata wani irin bugu, kanta ya sara nan take idan ta suka sauya kala zuwa ja. Haka nan zuciyarta ta raya mata akan ta bi bayan su. Cikin natsuwa ta miƙe da waya a hannunta kamar tana receiving call. Ta bi hanyar da suka bi har sai da ta isa wata ƙofa wanda abu ɗaya ke an turo ta. Maganar ta ji a hankali ta ƙarasa jikin ƙofar, ta ji Nura na cewa, "Farida, wannan wace ce? Ba fa na son ganin ki da kowace ƙawa, gudun kar daɗin hira ya sa ki kwashe sirrin muke faɗa mata." "Haba mai Nura, ta yaya zan faɗa mata? Sai ka ce ban da hankali. Fadila childhood friend ɗina ce. Ba ta zama a nan, tana aiki a Abuja ne, kuma na san daga yau kafin na koma ganin ta ƙila sai a addu'an 40." "Good, ni da ma kwaɓar ki na zo yi, domin haka nan na ji zuciyata bai kwanta da ita ba. Please my baby, ki ɓoye wannan sirrin. Shi yasa na sallami su so kashe da wuri da mai gadin gidan. Na rufe duk wata hanyar da asirin mu zai tono, balle mutane su kawo zargin mu ne muka kashe Imran."
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi.